Kun ku ji abubuwan da muke tafa da su, Hafiz, ba makanin labarai.
Yajin aikin gama gari ya kawo cikas a Isra'ila yayin da ake ci gaba da kiraye-kirayen a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Jami'an Ukraine sun faɗa a yau Litinin cewa dakarun Rasha sun kai hari a yankuna da dama da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa, ciki har da Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine. Wani rahoto na hukumar kula da yanayi ta duniya WMO ya ce Afirka na fuskantar karuwar matsalar sauyin yanayi sosai, inda ƙasashe da dama ke kashe kusan kashi 9 cikin 100 na kasafin kuɗi wajen yaƙin mummunan yanayi.
To, kanan labaran duniya kenan. Cikin shirin za a ji cewa sojojin ƙasar Jamus sun kammala janyewa daga jamhuriyar Nijar, lamarin da wasu ke ganin.
Ficewa sojojin Jamus a Niger, gaskiya sai sun baro gibi mai yawa, saboda bisa alaƙar da muke da su, alaƙa ce mai tsawo. Muna da fata wannan ta yadda suka yi ta haifi ɗa mai ido, amma mun fi da shakkar da sai sun baro gibi.
Haka kuma za a ji cewa bayan kama wasu 'yan Najeriya da ke haɗa takardun aure na jabu a Birtaniya, yanzu haka alƙali ya aza ƙeyarsu zuwa gidan yari.
Irin wannan laifuffukan da ake yi yana ƙara janyo wa nahiyar Turawa su ƙara ɗauko dokoki masu tsauri akan baƙi.
Muna kuma ɗauke da shirin Ilimi Garkuwa Ɗan Adam wanda Babangida Jibrin ya shirya kuma zai gabatar mana, sai kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta imel. To amma fa sai mun fara da shan kashi na farko na labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Yajin aikin gama gara Isra'ila ya kawo cikas a bankuna, zirga-zirgar jama'a, asibitoci da kuma babban filin jirgin saman ƙasar. A daidai lokacin da babbar ƙungiyar kwadagon Isra'ila ke neman matsa gwamnati lamba kan cin yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas, kwanaki bayan an gano garwakin wasu mutane shida da aka yi garkuwa da su a Gaza. Arnon Bar David, shugaban ƙungiyar kwadago ta Histadrut, ya faɗa a ranar Lahadi cewa cin yarjejeniyar kuɓutar da mutanen da ƙungiyar Hamas ke garkuwa da su a Gaza shine abu mafi mahimmanci. Bar David ya ce har yanzu akwai abubuwa da dama kuma ba su kasance masu sauƙi ba. Ya ce, amma ina jin cewa ba za mu iya tsayawa ba, ba za mu iya yin watsi da kukan yaranmu waɗanda ake kashewa a cikin ginin ƙarƙashin ƙasa a Gaza ba, ba za a yadda da shi ba, muna cikin koma baya kuma muna ci gaba da karɓar jakankunan gawarwaki. Jami'an Ukraine sun faɗa a yau Litinin cewa dakarun Rasha sun kai hari a yankuna da dama da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa, ciki har da Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine. Serhiy Popko, shugaban hukumar soji ta Kiev, ya faɗa a kafar Telegram cewa Rasha ta harba wani jirgi mara matuki tare da makamai masu linzami ƙirar cruise guda 10 da kuma makami mai linzami ƙirar ballistic kusan guda 10 a birnin. Magajin garin Kiev, Vitali Klitschko, ya ce faɗuwar tarkacen da makamin tsaron sararin samaniya Ukraine ya harbo sun jikkata akalla mutum biyu. Harin nan Rasha ya kuma lalata wani tankin tafasa ruwa a wani gidan ruwa da kuma mashigar tashar jiragen ƙarƙashin ƙasa na cikin gari da ake amfani da shi a matsayin mafakar bam. Sojojin Ukraine sun ce sun harbo makamai masu linzami 22 cikin 35 da kuma jirage marasa matuƙa 20 daga cikin 23 da Rasha ta yi amfani da su wajen kai hari a yankuna da dama. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yau Litinin wani rahoto na hukumar kula da yanayi ta duniya WMO ya ce, Afirka na fuskantar karuwar matsalar sauyin yanayi sosai, inda ƙasashe da dama ke kashe kusan kashi 9 cikin 100 na kasafin kuɗi wajen yaƙin mummunan yanayi. Duk da samar da gurɓatacciyar iska mafi ƙaranci idan aka kwatanta da sauran nahiyoyi, yanayin zafi na karuwa cikin sauri fiye da matsakaici na duniya. Rahoton hukumar WMO na yanayi na ƙasa da ƙasa a Afirka na 2023 ya ce, a yanzu haka ƙasashen Afirka suna yin asara a matsakaicin kashi 2 zuwa 3 cikin 100 na haɓakar tattalin arziki na cikin gida da suke fama da matsanancin zafi wa makon ruwan sama, ambaliya, mahaukaciyar guguwa da kuma daɗewar fari. Gargaɗin na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen Afirka ke nazarin yadda za su yi amfani da tarukan COP na Majalisar Ɗinkin Duniya na bana domin samun kaso mai tsoka na kuɗaɗen tallafin yanayi na duniya.
To nan ba da jimawa ba Hafiz zai sake da mana da ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan.
Sojojin ƙasar Jamus da ke jamhuriyar Nijar sun bi sawun takwarorinsu na Amurka da Faransa wajen haɗa kayansu tare da barin sansaninsu da ke jamhuriyar Nijar, biyo bayan umarnin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar na kawo ƙarshen zamansu a yankin Sahel. Ga wakilin Muhammad Mahmud da wannan rahoton.
Rukunin ƙarshe na dakarun Jamus wanda adadinsu ya kai 120 sun kammala ficewa da kayansu daga Nijar, kamar yadda Jamus ta cimma yarjejeniya da hukumomin mulkin sojan Nijar da suka buƙaci su fice daga ƙasar, kamar yadda ta kasance da sojojin Faransa da na Amurka. Kafin tashin jiragen sojojin Jamus, rundunonin sojojin ƙasashen biyu dai sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa ta tabbatar a hukumance da kawo ƙarshen kammala kwashe sojojin Jamus daga Nijar tare da rufe sansanoninsu daga Nijar wanda aka soma tun a watan Agustan da ya gabata. Masu sharhi kan al'amuran tsaro irin su Muhammad Dilla na ganin akwai buƙatar gwamnatin Nijar ta sake nazari game da ficewar sojojin Jamus, duba da irin gudunmawar da suke baiwa ƙasar domin magance matsalolin tsaron da suka addabi ƙasar.
Ficewa sojojin Jamus a Nijar gaskiya sai sun baro gibi mai yawa, saboda bisa alaƙar da muke da su alaƙa ce mai tsawo. Muna dai fata wannan ta yadda suka yi ta haifi ɗa mai ido, amma mun fi da shakkar da sai sun baro gibi bisa harkar tsaro da bisa harkar forar da jami'an tsaro namu. Suna ba sojojin mu foro, suna ba su kayayyakin aiki. Sojojin nan na alama suna da wuri. Ya kamata gwamnati ya diba ya gani, a tsaya a sake nazari, in sake yarjejeniya za a yi da su a sake.
Duk da cewa ba a samu sakamako mai ma'ana bayan shekaru fiye da 8 kasancewar sojojin ƙasa da ƙasa a Nijar ba, amma salon mulkin gwamnatin soji da Abdurrahman Tchiani ke jagoranta bai kawo sauƙi a hulɗa da ƙasashen yamma irin su Jamus ba. To sai dai tuni ƙungiyoyin fafutuka na ƙasar Nijar suka bayyana jin daɗin su da ficewar sojojin na Jamus daga Nijar. Abbas Musa yana daga cikin su.
Wata hulɗa wadda aka yi can baya wadda yake Nijar ba ta da wani intérêt cikinta. Mutane ne ga sanan sun zo na ƙasashe, sun zo sun zauna cikin ƙasa, ba mu sa Nijar ba ta wani karuwa da su, ba ta samun wani intérêt. Daidai ne su fita, in ya so ana so daga baya wanda ke so a zo a yi hulɗa ta gaskiya yadda su su umfana mu mu umfana. Kenan ya kamata tunda suka shigo cikin Nijar, Nijar ta samu wani sauyi bisa harkar tsaro. In ka diba yanzu ga ta nan wurin, suna nan wurin, amma ba su hana komi ba ta ɓangaren tsaro, babu shi wani sauyi.
Duk da kammala ficewar dakarun na Jamus, wasu ƙungiyoyin fararen fulla a Nijar ba su yanke ƙauna ba da sake sabuwar alaƙar tsaro tsakanin ƙasashen biyu. Muhammad Abdullahi 'yan ƙungiyar farar fulla ne a Gadas.
Ƙasar Nijar gaba ɗaya yadda aka yi rijejeniya da su tashin gaskiya ba wadda za ta kawo tsaro ba ce cikin ƙasa gaba ɗaya. Shi wanga ta tasu mun ji daɗin ta. To mu a zahiri dai mu gani abin da ya saura da wannan tsaron da suke yi da wannan shigowar da suke yi cikin Nijar kin gaba ɗaya. Kenan an yi rijejeniya ce wadda yake mu ba za ba mu ganin wani tsaro cikin ƙasa, saboda duk ta'addancin da ake ba su yi mana maganin komi ba. Wannan mutane wanda yake muka yanke hulɗa da su, ko da za su dawo, wato a nemi hulɗa da su ta gaskiya wadda yake za su mana aiki cikin ƙasa, ƙasa a samu tsaro mai kyau.
Sojojin na Jamus sun bar wa Nijar kin wasu daga cikin kayayyaki da suka hada da motoci da na'urori da rumfuna da dai sauransu. Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Hamid Mahmud, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hafiz ya da mana da ƙarashin labaran duniya.
Yau Litinin Amurka tana bikin ranar ma'aikata ta shekara-shekara, wanda a hukumance ake jinjina ma'aikatan ƙasar. Bikin da har ila yau yake nuni da zuwan ƙarshen lokacin bazara, amma ba a hukumance ba. Bikin ya kawo ƙarshen hutun ƙarshen mako na kwanaki 3 da mutane da yawa ke amfani da shi na kammala hutun ƙarshen, yayin da yara suka fara sabuwar shekara a makarantu. A gefe guda kuma shagunan sayar da kayayyaki ke rage farashi.
The Transportation Security Administration predicts its agents will screen more than 17 million people from the start of the holiday period last Thursday through this Wednesday.
Wakilin kamfanin dillancin labarai na AP ya ce hukumar kula da sufuri ta yi hasashen tantance mutum sama da miliyan 17 a filayen jiragen saman ƙasar daga ranar Alhamis da aka fara hutun zuwa ranar Laraba da za a kammala hutun. Waɗanda ke tafiya da mota a lokacin hutun suna fuskantar matsakaicin farashin man fetur wanda ya yi ƙasa da kashi 10% ƙasa da irin wannan lokaci a bara. 'Yan sanda a Tunisia sun cafke ɗan takarar shugabancin ƙasar Ayachi Zammel a yau Litinin, kamar yadda wani mamba a yaƙin neman zabensa ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters, a daidai lokacin da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da 'yan adawa ke ƙara nuna fargabar cewa ba za a bari fitattun masu adawa da shugaba Kais Saied su tsaya takara ba.
Hukumar zaɓen ƙasar na shirin bayyana jerin sunayen 'yan takarar da aka amince da su a yau Litinin ta tsaya takarar shugaban ƙasar da aka shirya gudanarwa a ranar 6 ga watan Oktoba mai zuwa. Mahadi Abdul Jawad ya ce 'yan sanda sun kama Zamel a gidansa da misalin ƙarfe 3 na safe bisa zarginsa da ƙaryar samun goyon baya, kuma ya ƙara da cewa al'amarin abin takaici ne kuma ana ƙoƙarin a cire shi daga zaɓen. Sai dai hukumar zaɓen ƙasar da ma'aikatar cikin gida nan take ba su ce komai ba.
Muhammad Hafiz Baballake ne karanto mai labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Wata kotu a birnin London ta ƙasar Birtaniya ta zartar da hukuncin zaman gidan yari kan wasu 'yan Najeriya huɗu da aka samu da laifin haɗa takardun aure na jabu. Wannan hukunci ya ja hankalin duniya, musamman yayin da aka gano cewa sun yi amfani da takardun na jabu fiye da 2,000 domin sayarwa wasu takardar izinin zama ko aiki a Birtaniya ba bisa ka'ida ba. Gara mata Garba ba da ƙarin bayani daga Jamus.
Kotun dai da ke birnin London na ƙasar Birtaniya ta yanke wa 'yan Najeriya huɗu hukuncin zaman gidan yari ne bayan kama su da laifin haɗa takardun aure na jabu sama da 2,000. Kotun ta ce ta gano yadda waɗannan mutanen ke haɗa kai tare da wasu 'yan Najeriya suna sayar da waɗannan takardun auren ga mutane daban-daban, musamman waɗanda ke neman izinin zama ko aiki a Birtaniya.
Marriage certificate to fake one is real now.
Madam Victoria Isa kenan ke cewa takardun aure na jabu ai ba ɓoyayyen abu ba ne, don an taɓa buga mini takardar aure duk da cewa ni ban san ta jabu ba ce, na kuma biya fan 300 a wancan lokacin.
18 years ago, I was desperate. They condemned everything, took a lawyer. Then we start from the beginning. I spent a lot. It's true. Fake marriage. I was desperate. Condemn everything. Took a lawyer. We start from the beginning.
Ko shakka babu ana wannan harƙalla ta takardun aure na jabu.
I spent 500 to get those. It's true. Fake marriage certificate.
Barista Zainab Sale Sule lauya ce a Faransa da ta shaida min dalilan da ya sa matsalar takardun jabin ke karuwa a ƙasashen Turai.
In muka duba muka gani a Turai, abin da yake farkon bawa mutum dama ya samu takardar zama a ƙasa, aure yana daga ciki. To shi ya saka su 'yan Najeriya sai suke gani ya fi sauƙi su wannan ungulu da kan zabuwan. To idan kuma muka duba a fuska, suna samun kuɗi wanda suke irin wannan abin.
Shi kuwa Igwe Nwakamma, wanda ke fafutuka don sauya kallon ɓata garin da ake wa 'yan Najeriya a Turai, ya bayyana cewa wannan lamari abin takaici ne, amma kuma dole ne a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro.
We have to call a spade a spade. Whoever indulges in an illicit breaking of the law, they should go in for the crime they've committed.
Ya ce babu wani batu na rufa-rufa, duk wanda ya take doka dole a hukunta shi.
So the point here is, those women, I think sentencing them was right so that this will set hard-working Nigerians towards legally in the United Kingdom.
Wannan ɗabi'ar tana ɓata sunan ƙasar sannan tana kawo cikas ga sauran da ke bin doka don samun izinin zama ko aiki a Birtaniyan. To ƙoƙari na ji daga bakin 'yan Najeriya mazauna Birtaniyan ya ci tura. Yawancinsu sun ce wannan batu ya sa an ƙara sanya musu ido sosai, saboda haka ba su da tacewa. Sai dai har wa yau barista Zainab ta ce ta la'akari da abin da zai biyo bayan wannan hukuncin, ya kamata sauran masu wannan aniyar su yi karatun tanatsu su kuma zama masu kishin ƙasa.
Irin wannan laifuffukan da ake yi yana ƙara janyo wa nahiyar Turawa su ƙara ɗauko dokoki masu tsauri akan baƙi. Yanzu kamar yanzu a ƙasar Birtaniya suna da tsanani samun harkar visa da kuma mazauna, musamman irin 'yan ƙasa Najeriya, saboda sun yi ƙaurin suna ga irin wa'annan laifuffuka. Kuma a yanzu a yanda dokar za ta ƙare a kansu shine, idan suna da takardar shaida zama a ƙasar in Birtaniya, bayan sun fito daga gidan yari za su iya mai da su ƙasashen su Najeriya, wanda kuma wannan zai iya saka su har abada ba za su iya shiga duk wata ƙasa ta nahiyar Turawa ba.
Gwamnatin Birtaniya dai ta sha alwashin ci gaba da kare iyakokinta da kuma daƙile duk wani yunkuri na baragurbin da ta ce ke zame mata barazana a son zaunar da waɗanda ba su cancanta ba a cikin ƙasar ta hanyar haɗa musu takardun jabu suna azurta kansu.